Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda washe gari da safe ya je gidan hajiyar shi, take nuna mai bacin ranta akan kin zuwa garki wurin su Ihsan. Ta ce masa ai wannan rashin mutunci ne Aminu. Jiya daɗi ya je ofishin babanta sun gaisa, ya ce abin da kai ka ɓata masa rai duka. Yaya muna cikin gari ɗaya amma a ce gaisuwa wannan ta gagara, balle tahowa da itan bayan babu abin da baka kammala ba a gidanka. Wannan ai wulaƙanci ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya shiga ba wa hajiyar shi haƙuri yana gaya mata matsalolin da ya kashe waɗanda suka hana shi samun lokacin kansa, amma ta ƙi ta saurare shi. Sai ya ce mata ita ma Ihsan ɗin ta sani saboda taransifan ayyukansu ne, amma yanzu da ya karya kumallo can zai fara zuwa kafin ya je ko ina. Ina Hajiya ta ƙi amincewa, ta ce masa yanzu yanzu ne ya tashi ya tafi ya ci abincin a waje. Har tankaɗo ƙeyarsa ta yi daga ƙofar ɗakinta, sai ya murmushi ya lalubi 'yan makullan motar shi ya tabbatar suna cikin aljihun shi, sai ya ficewarsa, zuciyarsa cike fal da jin haushin rashin ganin kyakkyawar fuskar Halimarsa a safiyar yau. Tafiya yake sannu-sannu bisa kyawawan titunan birnin tarayya marasa tudu ballantana gargada. Shigarsa ta yau ɗin nan ya burge ƙwarai. Ga wani ɗan siririn baƙin gilashi da ya manna a fuskarsa tamkar ba indiyan nan bobi. Yana tafe cikin nishaɗi, ya san yau zai gamu da fushin Ihsan ɗin shi da take yawan bashi dariya, dan da ta gan shi shi kenan magana ta ƙare, ko don tana san shi ne bai sani ba. Yana bin adireshin da yake jikin katin bai sha wuyar gane gidan ba, tun daga gate ya tabbatar su Ihsan kam ana ji da naira. Mai gadi ya yi masa iso, Ihsan ta bashi izinin ya kai shi can babban falon saukar bakin babanta. Ta samu an mahaifiyarta tana waya ta ce mata, kin ji Al'amin ko? Sai yau ya waiwaye mu. An mahaifiyar Ihsan ɗin ta rufe wayar, ta ɗauki malfarta ta kifa a ka ta ce mata, fara bashi abinci tukuna, dan daga ji sammako ya doko, kada ya ce muna tsiya. Ta yi dariya ta ce, kai haba, baki da dama wallahi, amma ai ko ƙofar gidanmu mutum ya kalla ya san ko jikokin jikokinmu su da tsiya sai dai su ji ana labarinta. To amma ita kanta Ihsan ɗin ta san wannan ba halin Al'amin ɗinta ba ne, raina wa mutane ƙura. Ta dai faɗa ne kawai don ta ga an mahaifiyarta da alama ranta a ɓace yake da Al'amin sosai. Ta koma kicin ta ba wa yaron su Ike umarnin abin da zai kai masa a matsayin karin kumallo, wato American breakfast, kamar yadda ya fi so a kullum. Daga nan banɗaki ta faɗa ta fesa wanka na musamman, ta zubo fararen kayan ciki kafin ta ɗora wani lallausan leshi cotton farisol da shi mai adon kala-kalar duwatsu. Wannan leshin da shi da babu duk ɗaya ne, manyan hudoji ne a jikinsa sun wuce misali, amma kuɗi na gugar wuri har naira 70,000 kuɗinmu na nan gida Najeriya ta saye shi a London. Ba don komai ba sai don Al'amin mutum ne mai son farin abu. Ya sha gaya mata in ba farar kwalliya ta masa ba gaba ɗaya ba ta burge shi, kuma yakan so ta don farinta ba don kyanta ba. To wannan ne dalilin da ya sa ta sanya shi. Haka ko 'yan matan Al'amin jar fata sun fi yawa, don dai Allah ya so ta da shi ne kawai, duk da yake ita ɗin ba fara ba ce, amma fari ne na jin daɗi ba na halitta ba. To wannan na daga dalilin da ya sa ta fiye yin faran kwalliya, don ta lura Al'amin fa sai da lallami ake samun shi.
Tun can dama ba ta ɗaura ɗan kwali, ballantana a yau da kwalliyar tata ta musamman ce. Hakika ta azabtu da rashin ganinsa na 'yan kwanakin nan, domin ba su taɓa kaiwa tsawon wannan lokacin ba sa tare ba tun daga ranar aurensu. Ko ofis tana liƙe da kayanta saboda ma'aikatan jinya, wato nurses, masu masa kallon da bai gamsar da ita ba. Ihsan kenan. Takalmi flat farisol ɗan Thailand ta zuba a ƙafafunta ɗan ɗagwas, turare mai suna turare, ita kam bata ma san kala nawa ta fesa ba. Ba za ka taɓa tantance ƙanshin wani irin turare ta sanya ba. Wannan duk yana daga cikin koyarwan Al'amin Bello, domin shi mutum ne mai mungun son ƙamshi, baya jin ƙyashin saya musu turare ko nawa ne, musamman zai je Paris don kurum ya siyo masu turare. Waɗannan na daga cikin dalilan da suka sa har kullum take son shi sosai, take kuma ƙara ƙaunarsa a kowane daƙiƙa, domin haƙiƙa shi ɗin na musamman ne, haka komai nasa ma na musamman ne. Don haɗuwarsu ba ta ƙara duban wani ɗa namiji a duniya da sunan tana son shi ba, shi kaɗai take so, shi kaɗai take sha'awa, shi kaɗai yake burge ta, hakan nan shi kaɗai ne namijin da zai iya yi mata kowane irin wulaƙanci ne ta shanye. Dr. Ihsan kenan. Cikin takun ƙasaita ta wuce, An mahaifiyarta ta ce mata, "Ba za ki je ku gaisa ba ne?" An mahaifiyarta ta dube ta sama zuwa ƙasa, ta ga yadda ta wani haɗe kamar mai shirin zuwa dinan babbar ƙawarta. Wani haushi ya kama ta, don ita so take yi ta kashe auren kowa ma ya huta, don bata ga yaron da ya isa ya wulaƙanta gudan jininta ta ƙyale shi ba, komai tashin nerarsa kuwa, kuma ko ɗan gidan waye shi, balle wani shirman banza likitan ƙwaƙwalwa. Amma ba ta son ta ɓata farin cikin Ihsan, don ta lura har yanzu tana son mijinta, sai ta bi ta da siyasa. Ta juyar da kai kawai ta ce mata, "Ki je kawai ki ji wadda ya zo da ita, zan zo idan raina ya yi sanyi, don har yanzu raina a ɓace yake, kin kuma sanni ban iya ɓoye ɓacin raina ba." Ta kaɗa kai ta fita, fuskar nan nata babu annuri sam. Ta shiga taka matattakalan da za ta sada ta da falon. Kasancewar ainihin ginin falon bakin Dr. Argungun a ƙasan gidan yake, tamkar ka shiga rijiya ne ka tadda sabuwar duniya. Ta sa kai babu ko sallama. Aminu shi ma dama a cike yake dam da shan yashin da aka yi na fiye da awa 2, kamar wani mai neman aiki a bankin su. Tsaye yake ƙiƙam, ya haɗe hannuwan shi a ƙirji yana kallon tangama-tangaman hotunanta kamar ta fito ta yi magana da aka manna a kusurwa biyu na falon. Tabbacin ana ji da Ihsan kenan, kuma ita ɗaya kenan a gidan. Tamkar rai ga iyayen nata. Ko buɗe abubuwan da aka jera masa ma bai yi ba, ballantana ya kai gaci. Ta samu kujera can nesa da shi ta harɗe, ta ɗauki remote ta ƙaro ƙarfin AC, ko sannu da zuwa ma bata ce masa ba, balle ta ce cikanka. Shi ne ya gaji da shirin ya ɓara, ya dubi agogon hannun shi ya ce mata, "Saboda Allah Ihsan, haka ake karɓan baki a gidanku?" Ta sake tunzura ta ce masa, "Da aka yi mai kuma?" Ya ce, "Kin san awanni na 2 kenan ƙwarara ina zaman jiran fitowar wani a cikin ku, amma shine sai yanzu kika ga damar fitowa ko?" Ta yamutsa fuska ta ce a zafafe, "Aminu, har kana da bakin da zaka gaya min haka? Yau kwanakinmu nawa a garin nan, amma ka nuna wa iyayena ba ni da wata daraja a idonka, baka kuma damu da ni ba. Shine har zaka nemi gaya min magana ko? Wai haka muke karɓan baƙi? To ni ko iyayena da wa kake yi?" Ta tsatsare shi da ido. Al'amin ya san ba shi da gaskiya, kuma ko a wurin Allah ne ba shi da ita. Dole ya sauke nashi fushin, ya samu masangalin kujera ya rage tsawonsa, ya sanya hannunsa cikin aljihu, ya zaro wayarsa da take ta faman tsuwa cikin aljihun kaftaninsa. Ya daɗe yana magana da aminin shi Dr. Rehab, wato babban likitan Maritime, yana gaya masa irin muhimman ayyukan da suka gabatar ne a kwanakin. Ya ce masa ya yi kyau, ya kuma yaba da komai. Ya gaya masa akwai motocinsa har yanzu suna port, bai san ba a auno su ba sai jiya ya je da kansa ya auna masa a jirgin ruwa, amma ta Nijar ne za su biyo don ba jirgin kaya tun bayan isowarsu, don haka ya je ya fiddo su a Yamai. Suka yi sallama, ya mai da wayar a aljihunsa, ya dubi Ihsan da sassanyen kallo, ya ga ko kallon shi ma bata yi ba, ta mai da fuskarta ne can wani gefe daban, bayan ta ɗaure ta iya ɗaurewa kamar bata san Allah ya yi ruwan tsirarsa ba ma.
Ransa ya soso, amma sai ya murmushi ya ce, "Ihsan kenan, daɗina da ke ba kya tsayawa ki ji uzurin mutum, sai kawai ki kama fushi, amma ai ke ma dai kin san na yi kewarki ba ƙaramar kewa ba." Ya kira kalaman ne cikin tattausan muryan da ta kusa sa ta gyangyaɗe, amma da yake tana son ta nuna fushinta sai ta cije ta keɓe baki a lokaci guda kuma tana girgiza ƙafa ɗaya kan ɗaya, ita a dole wai ta yi fushi. Duk sai ta bashi dariya. Ya miƙe har inda take, ya miƙa mata hannun shi masu matuƙar laushi alamar ta tashi su yi sulhu, amma sai ta noƙe cikin jan aji irin nata. Sai ya rusuna ya kama hannayenta duka biyun ya miƙar da ita tsaye, suka fuskanci juna cikin ido. Ita kallon haushi take yi masa, shi kuma kallon ki yi haƙuri. Sai ta ce masa, "Me haka kuma?" Amma can a ƙarƙashin zuciyarta ta riga ta huce, tana kuma ƙara san mijinta a kowane daƙiƙa. Duk wata hanya da ya san zai bi ya wanke laifin shi a zuciyarta ya riga ya san shi, duk da ta san ƙaunar da ita take yi masa ta rinjayi wanda yake yi mata, amma yana ƙoƙari a koda yaushe ya nuna shi ɗin mai santa ne, mai gudun ɓacin ranta ne. Bare yanzu da ta yi kewarsa fiye da yadda bakinta zai iya fassarawa, sai ta ba da kai kawai bori ya hau. Sun daɗe cikin faranta wa juna rai tamkar suna gida koko suna bakin beach na ƙasar Miami. Kafin su zauna su fuskanci juna, jikinta a ɓangaren kafaɗun shi na dama yake. Ta so mu share hawaye da bayan hannunta. Duk sai ya biya rikice ya ce mata, "Menene haka kuma Ihsan?" Ta ce, "Anya Al'amin baka gamu da wata kana so a dawowar nan tamu ba? Wace ce Halima da kake kira na da sunanta a yanzu?" Ya ji gabansa ya faɗi dam, kwata-kwata ya manta da wa ma yake tare, ya manta a inda yake, ya manta abin da yake yi. Ita kaɗai take yawo a cikin ransa, ita kaɗai take yi masa gizo a kowane ƙiftawar ido. Amma ai shi namiji ne. Tuni ya waske ya sha kunu ya ce mata, "Da aka yi me kuma fa?" Ta yi tsaki ta ce masa, "Nufinka ba na ji sosai ne ko kuma menene? Gaba ɗaya ka canza, ba aminin da na sani ba ne." Ya ce, "Ashe baƙi na yi ko fari?" Ta ga yana neman ya raina mata hankali ne, sai ta yi murmushin takaici ta ce masa, "Kaga, kada kai min yawo da hankali, duk ka riga ka canza, ka yarda ko kar ka yarda, na ji ka ba yadda na saba jinka ba ne. Na rantse da Allah ina sunsunar wani abu marar daɗi ne a tare da kai." Inda Allah ya cece shi shine kafin ya motsa bakin shi don shirya amsar da zai bata, An mahaifiyar Ihsan ne ta yaye labule ta shigo. Shine ya matsa gefe cike da haushi. Me ake yi da wanda bai san musulunci ba? Babu ko sallama balle neman aminci ga wanda ka taras. Ita ko Ihsan bata ko motsa daga yadda take ba, don ita ma kanta bata ji daɗin abin da mahaifiyar ta ta sayi ba. Ai ko Bature yana ƙwanƙwasa ƙofa, ta san halin Al'amin ɗinta sarai. Daga yau baya ƙara girmama mahaifiyar tata, don ya sha ce mata babu dabba kamar mai shiga waje babu sallama. An mahaifiyar Ihsan ta daɗe tana kallon su cike da haushi, kamar ta rufe Ihsan da duka ta ce mata, "Dalla gafara can, fita ki bani guri." Sumsum ta fice tana sharar hawaye. Ita fa tana son amininta, ba kuma za ta yarda a kashe mata aure ba. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha kafin ta same shi, sai dai a yau ma kamar kullum tana shakkar ƙaunarsa gare ta, amma na yau ya fi na kullum. Duk da cewa bai nuna mata wani abu ba, ita dai zuciyarta tana ba ta yaƙinin a lokacin da suke tare hankalin shi baya a tare da ita, musamman saboda sunan da ta ji ya fito cikin kuskure daga bakinsa. Da ƙyar idan ba wata ya gano yana so ba, sai ta ƙara ɓarkewa da kuka. Ta samu kujeran da yake fuskantar shi ta zauna ta ce masa, "Ka yi haƙuri fa, na ɗauka waje na ka zo da babanta." Ya ce, "Eh, kamar yadda kika sani, ni ma ki yi haƙuri, ni da Ihsan mun yi rashin juna ne sosai, shi yasa na ce in zo in ganta." Ta dube shi a lalace, sai dai fa ita kanta mamakin wai wannan tsalelen mijin ne mijin ɗiyarta Ihsan. Ko ita ta samu miji kamar shi ba haukan da ba za ta yi ba a kansa. Sai bata ga laifin Ihsan ɗinta ba ko kaɗan. Amma addinin shi ne ba ta da ra'ayi, kuma tana son Ihsan da auren manyan mutane ne irin babanta, ba wai yara professional irin Aminu ba. Yo, me ma na sama ya ci, ballantana ya je howa na ƙasa. Ta zuƙi iska ta fesar ta ce masa, Haka ne, ni da na ɗauka ai ba ka santa ne. Ya ce ki yi haƙuri, na daɗe ne rabona da gida shekaru na 15, na dawo na tarar da uzuri da yawa da suka sha gaban kaina. Idan kin duba fa kwata-kwata ko sati 2 ƙwarara ba mu haɗa a ƙasar nan ba. Ita kanta Ihsan ta sani ni ne babba a gidanmu, don haka kin ga kuwa dangina bai isa a ce na gama ziyaransu ba a sati 2. Ku yi min uzuri, rashin zuwa na baya nufin tozarci ko izgili a gare ku, don ko jiya babana ya samu Dr. Argungun a ofis, don Allah ku yi haƙuri. Ta kaɗa kai cikin gamsuwa da wannan ta ce masa, na lura dai kana son ka ci gaba da zama da Ihsan bayan wanda kuka yi a ƙasar Miami, to ina da wasu sharuɗɗa da zan gindaya maka a gaba, idan har ka amince da su to ko a yanzu sai in kira maka Ihsan ku tafi. Ya ce mata ina jinki. Aminu fa daurewa kawai yake yi yana binta ta yadda take so, ba don komai ba sai don nuna cewa eh yana son Ihsan, ya kuma san bai kyauta musu ba, amma shi ne za su gara shi kamar wata taya don kurum ya ce yana son ‘yarsu. Su ɗin me? Ya dai karne bai nuna a fuskarsa ba. An mahaifiyar Ihsan ta gyara zama ta dube shi sosai ta ce masa, da farko dai ni ba mai bin addinin ku ba ne, ƙarewa ma babana kafin rasuwarsa shine shugaba gaba ɗaya a inda muke bauta. To a bisa tsarinmu tun Ihsan na ƙarama tana bi na mu je wurin bauta, kuma har ta tafi Amerika bata daina ba. Ba zan ce Ihsan tana bin addini na ba, tunda dai kuwa babanta ya dage ta yi addinin ku, kuma ni ma na ga tana so sosai, don haka babu ruwana da wannan. To yanzu da ta dawo ma lalle ne duk ranar da zan je gurin bauta ta bi ni domin mu je mu ji wa'azi. Ba zan ce kada ta yi sallar ku ba, wannan bai shafe ni ba, amma dole ne ta je duk inda zan je. Abu na biyu kuma shine na san ku Hausawa ba ku ɗauki mace da wata daraja ba, da kun yi 'yan shekaru da ita shi kenan ta gama amfani, sai a auro wata a wulaƙanta ta. To Ihsan ita kaɗai ce da mu, ba mu da wani ƙwai a duniya sai ita, kenan ba za mu zuba ido mu bari a wulaƙanta ta ba a ko'ina. Dole mu kula da farin cikinta, don sai tana farin ciki ne mu ma za mu kasance cikin dawwammamen farin ciki da kwanciyar hankali. Don haka idan har kana son ci gaba da zama da Ihsan, sai ka rubuta min a rubuce, ka yi alkawari tsakaninka da Allahnka guda ɗaya cewa ba za ka ƙara auren wata mace bayan ita ba. Ban hana ka ka yi harka da mata ba, don na san matashi kamar ka ga sura uwa uba naira, ba za ka lamunci rayuwa da mace guda ɗaya ba. Sharaɗi na ƙarshe kuma shine ban yarda ka hana Ihsan duk abin da take son ta yi ba, don tana son ka, tun da mu ma ba mu hana ta yin son ranta ba. Idan har ka amince yanzu rubuta min in kira ta ku tafi. Ganin babanta bai zama maka dole ba, don shi ma bai isa komai ba. Al'amin na zaune tamkar sassaƙen gunki yana sauraron yadda ake tsara mai rayuwar da ba daidai ba ziryan a gidan auren shi. Tab, ba zai taɓa amincewa ba, don bai tashi ya ga ana hakan a gidansu ba, bai ga inda daɗi bai isa komai a gidansa ba, shi ne shi ma za a nuna mai bai isa komai ba, don kawai ya ce yana son ‘yarsu. Niyyar shi da kawai ya miƙe ya tafi ya ƙyale ta, sai sun neme shi don kansu. Sai kuma ya yi tunanin ai kunyan marar kunya asara ce. Ya gyara zama ya ce, ba na nufin isgilanci, raini, ƙasƙanci ga maganar ku, illa ina son yi miki bayani da ƙila Ihsan ita ba ta yi miki ba. Da ni da Ihsan duk mun haɗu ne a jami'ar Miami, ko kuma in ce miki dukkaninmu watsewar rayuwar Turai ce ta haɗa mu, ba wai cikin mutunci na aure ta ba a hannun iyayenta da za a kafa min wasu sharuɗɗa marasa madafa bayan auren da muka yi babu saninku, babu wasu ƙwararan hujjoji da abinmu kuka gan mu. Zan iya cewa ma taimakawa Ihsan ne daga gurɓatacciyar rayuwar da ta jefa kanta a Florida. Ashe idan ba a gode min ba, ba za a wulaƙanta ni ba. A kan me yanzu don mun dawo cikinku za ku nunan iko da matar da na biya sadaki a gaban shaidu? Maganar zuwa wurin bautar ku kuma kwata-kwata ban amince ba. Yaya tana sallah za a ce min ta je wani wurin bauta ta ji wa'azi, sai dai idan ita ma Ihsan ɗin za ta biye miki ne, amma ba a haɗa addininmu da kowane irin addini, sai dai idan gaba ɗaya za ta karkata ta koma gare ki.
Sai maganar aure, ni dai Aminu Bello Makarfi musulmi ne gaba da bayana, addininmu ya ba mu damar auren mata ɗaiɗai har guda huɗu idan har muna da hali, kuma za mu iya yin adalci a tsakaninsu domin kare kanmu daga dattin zina. Don haka ba zan iya wannan alkawarin ba, idan na yi niyyar ƙara aure zan ƙara abuna. Na ji kina cewa wai ina da dama na nemi mata a waje alhalin ina da aure, to a addininmu babu wannan damar. Ko ma a wani addini ne, na karanta littattafai da dama na wasu addinai, ban ga inda aka ce ai haka ba. Wancan ma da muka yi a Turai mun riga mun tuba, duk ruɗin ƙuruciya ne da ruɗin shaiɗan. Amma a yanzu dube ni, cikakken mutum ne ni, na riga na wuce wannan shaiɗanancin. Maganar in bar Ihsan kuma ta yi son ranta, kamar yaya kike nufi? Ban gane ba. Kada fa ki manta ina auren Ihsan ne, ba fa ita ce take aure na ba. Don haka tilas idan ta yi ba daidai ba in gyara mata. Mu a musulunce namiji ke juya matarsa, ba wai ita matar ce take juya mijin ba. Ya shiru, idansa ya kaɗa ya yi jajawur alamun ɓacin rai. Sai ta ce masa, wa kake gaya wa waɗannan maganganun banzar? Cikin ɓacin rai ya ce mata, ba maganar banza nake yi ba, gaskiya ce kawai nake faɗa miki. Ta ce, to sai ka sake ta kuwa yanzun nan kafin ka bar falon nan. Ana aure dole ne? Ya murmushin takaici ya ce mata, ba na jin kaina sai dai yarki, idan na sake ta sai kin gummace mutuwarta da rayuwarta. Ta ce masa, to ka sake ta in gani me zai same ta? Ya ce a yayin da yake miƙewa tsaye, wato abin da bata taɓa tsammani ba. Ita ma ta miƙe ta ce masa, tunda na ce ka sake ta ta ruwan sanyi kaƙi, to ka je, amma Ihsan ba za ta je gidanka ba. Har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo, kada ki ƙara cewa in sake ta, ba zan taɓa sakin mace ba a rayuwata, ba don komai ba sai don daraja da girmanta da nake gani da tausaya mata, amma ba wai don son ‘yarki ba. Da wannan nake cewa idan za ku iya ci gaba da bani auren Ihsan, idan na dawo daga tafiyar da zan yi a gobe zan zo in tafi da ita. Idan kuma kuna ganin akwai cutarwa ko takurawa a gare ta, duk ya rage naku, sai in ce da ku salam. Sai ya rusuna mata da hannuwan shi guda biyu tamkar wani ba'indiye, alamun girmamawa kenan da ake yi wa iyaye a Miami. Ya juya ya ficewarsa. Tafe yake a mota, zuciyarsa tana ta faman tafasa da ƙuna, tun da yake ba a taɓa yi masa wulaƙanci irin na yau ba. Don haka maimakon ya ci gaba da jin sauti, ƙira'ar Mahmud Khalil yake bi cikin Suratul Ma'ida. A ran shi kamar ya yi zagi, sai dai daɗin ƙira'ar da yake sauraro na sanyaya masa zuciya. Sai kuma ya ce, Ihsan ɗin me har da za a ɗaga wa mutum hankali kan aurenta? Ita nan har wata mace ce da za a tada haƙarƙari a ɗaga wa mutum murya a kanta? To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za a kwashe tsakanin An mahaifiyar Ihsan da Ihsan da kuma Dr. Al'amin Bello. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da ke anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.